الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraro, za mu tsokaci a kan abin da ya shafi kayan maye da mummunan tasirin da suke haifarwa cikin rayuwar matasa. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan adam, ya masa baiwa da ni'ima mai yawan gaske, ni'imomin da shi kansa da zai tsaya ya lissafa ba zai iya kiran su ba. Ya sanya ɗan adam ya zanto shugaba a cikin dukkanin halittar, ya girmama ɗan adam da hankali, wanda wannan hankalin ni'ima ce mai girma wanda ba ka iya gane wannan ni'imar har sai ka yi nazari, ka yi kallo zuwa ga wanda Allah ya yi ibtila'i ya rasa. Sannan za ka gane cewa ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama. To wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam ta hankali, lalle ya wajaba ya zanto an kiyaye ta. Ya wajaba ɗan adam ya killace ta, ya kawwame ta, ya yi amfani da ita a cikin ɓangarorin da zai zo masa da alkhairi a duniyarsa ko lahira. Wurin gane abin da ke daidai da abin da yake ba daidai ba, wurin sanin ya kamata, wurin gudan dukkanin abin da zai masa illa, zai zanto aibu ne a cikin rayuwarsa ta duniya ko kuma ranar gobe kiyama. Wannan shi ya sa ma mutane na ƙwarai za ka ji suna da maganganu masu tsada a kan yabon hankali. Kamar Imam Hassan Basri, Allah ya yarda da shi, yake cewa ai da a ce ana siyan hankali, ya ce da yana ganin babu abin da zai kai hankali tsada. Da mutane sun tsuga wa hankali tsada, saboda ai hankalin wani ya fi wani. Don haka hankali abun a rigegeniya ne gare shi, abun a kiyaye shi. To idan ka duba a wannan al'umma tamu, za ka ga abokan gaba na musulunci suna yin aiki dare da rana. Sun ɗau alkawari da alwashin dole sai sun kautar da mu gaban tafarki madaidaici. Don haka sai suke koya wa al'umma yin ta'amuli da kayan maye, musamman ma matasa, suke koya musu shaye-shayen giya, shaye-shayen abubuwa na ƙwayoyi, su koken da dukkanin dangin abin da yake bugarwa, zai sa mutum ya fita daga cikin hayyacinsa. Suna ƙoƙarin su yayata wannan, tare da cewa za ka ji suna cewa yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Fataucin ake yaƙi da shi, amma inda za a killace a sha ba matsala ba ne, inda za a sha ɗan kaɗan ba matsala ba ne. Har ma za ka ji suna kirari akan cewa ai waɗannan abubuwan an sha, ai ana samun nutsuwa ne, ana samun kwanciyar hankali, ana samun mancewa da damuwa, idan kai yawa sai ka mantar da kai. Sun yi ƙoƙari, shaiɗan ya ƙawata musu wannan mummunar ɗabi'a. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabili fahum la yahtadun. Wannan duk wahayi ne na shaiɗan, yana ƙoƙarin ya zai mummunan abu in ya canza shi ya koma kyakkyawa. Wai a dole sai ya zamto cewa giya da kayan maye suna da amfani. A yau inda za ka bibiyi ofisoshi na 'yan sanda, ka yi bincike cewa laifukan da suke faruwa, za ka samu kaso mai tsoka sakamakonsa yana faruwa ne a sakamakon ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, wanda musamman matasa suka faɗa a ciki. Da yawa ba sa yin fashi sai sun sha mummunan ƙwaya. Da yawa ba sa yin sata, ba sa yin zamba, ba sa yin zina, ba sa yin ta'addanci sai sun sha wannan mummunan ƙwaya. Ya zamto ruwan dare wannan shaye-shayen ƙwayoyi. Shaye-shayen ƙwayoyin nan ya lalata rayuwar matasan mu. Ba su je makaranta ba, ballantana su taimaki kansu, ballantana su taimaki al'ummarsu, ballantana su zamto masu alkhairi da amfani a cikin rayuwarsu ta yau da kullum. Ya zamto sun zamto matsala da musiba da bala'i a cikin rayuwar al'umma. Me ya janyo wannan? Saboda sakaci da shugabanni Da majibinta lamurra suka yi dangane da yaƙar wannan mummunar cuta wadda ta faɗa a cikin al'umma. Shari'ar musulunci ita ce farkon wadda ta fara ba wa hankali kariya, inda ta yi magana akan wannan kaya na maye. Ta ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa suna yi maka tambaya game da giya da kuma caca, wai shin ma yi su ko ma daina su, shin akwai alkhairi a ciki ko kuma babu alkhairi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul fihi ma ithmun kabir. Ka gaya musu ka ce a cikin ta'amuli da giya da caca akwai laifi mai girma, wa manafi'u lin-nas, ba a rasa kuma wani abu na amfani tattare da mutane, ɗan abin da ba a rasa ba. Amma Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma sharrin ta, musibar bala'in da yake cikin waɗannan abubuwa guda biyu, da giya da caca, akbaru min naf'ihima, ya fi alkhairin yawa. Shine malamai suka ce alkhairin ta ko kusa ko alama bai taka kara ya karya ba in ka kalli ɓangaren sharri da musibar da matsalolin da suke ciki. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hana mutane. A wani wurin sai ya nuna muninta, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani fa giya da caca wanda aka yi magana a kanta a can baya wani datti ne na aikin shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku nisanci wannan, ku daina mu'amala da ita, ku haramta wa kanku ita, ku nesanta kanku ga barin ta'amuli da ita, ko fara bauta. Domin inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha. Shaytan yana so ya sanya kiyayya da gaba a tsakaninku fil khamr wal maisir, yayin da kuke yin ta'amuli da giya da kayan maye, kuke yin ta'amuli da caca. Wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya hana ku ambaton Allah, wa an salah, ya hana ku yin sallah. Fa hal antum muntahun? Shin za ku daina? Shin kwa daina? Kaga a nan sai aka ambaci illoli nata. Mai maye, mai shan kayan maye, ba za ka taɓa samun sa mai tsaye da sallah ba. Mai shan kayan maye ba za ka taɓa samun sa mai kyakkyawar zuciya ba ce ta yadda zai zauna da mutane lafiya. Kullum in an yi ta'addanci to shine a gaba gaba. Mai shan kayan maye ba za ka same shi mai ambaton Allah ba, babu alkhairi tattare da shi. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba da kyakkyawan misali lokacin da wannan aya ta sauka, suka kwararar da tulunan giya, suka faffasa ƙorai na giya, sai da Madina ta dinga kwarara kwararo kwararo kana ganin giya. Saboda mai Allah ya tsarkake su, saboda sun yi riko da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk matashin da ya shagaltar da rayuwarsa cikin shan ƙwayoyi, to na farko zai cutar da rayuwarsa ta ɓangaren lafiya, ba zai samu cikakkiyar lafiya ba mai kyau. Zai cutar da hankalinsa, zai zamto mai raunin hankali, ba zai samu damar amfani da hankalinsa ba a wuraren da Allah subhanahu ta'ala ya masa umarni da ya sa hankalinsa ya more shi. Uwa uba ba zai mori rayuwarsa ba a duniya da lahira, domin kwata baya cikin hayyacinsa. Wannan sai ya ba mu wata dama akan cewa lallai ya wajaba dukkanin ɓangarori na al'umma su haɗa ƙarfi da ƙarfe don su yaƙi mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye. Shugabanni su sanya nasu ƙoƙarin, majibinta lamurra, iyaye da malamai da yayye da dattawa a cikin unguwa, lallai su iyayen su shiga an kawar da dukkanin abin da zai janyo wannan shaye-shaye. Domin abin takaici, ba maza kaɗai ba, ba matasa ba kaɗai, har 'yan mata ana shaye-shaye da yawa. Idan ka je asibiti abin zai baka mamaki. Ana magana da yawa, wasu za su ce ai giya Allah ya haramta. A'a, dukkanin abin da zai sa maye, dukkanin abin da zai gusar da hankali, to wannan haram sunan sa giya, ko da ba a kira shi da giya ba a rubuce ko al'adar da ake ta'amuli da shi. Don haka haramun ne mutum ya yi ta'amuli da shi. Dukkanin abin da kaɗan ɗinsa yake sanya maye, to mai yawan sa ma haramun ne. Babban abin da zai daɗa jan hankalinmu ya tayar mana da hankali dangane da ta'amuli da kayan maye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Tabarani da sanadi mai inganci ya la'anci mutane guda biyar da suke da alaka da giya. Allah ya la'anci mai yin giya, Da wanda yake dakon giya, da wanda yake sai da giya, da wanda yake siya, da wanda yake matse giyar, dukkanin wanda ya taimaka wurin gina giya ɗin, wurin mai da ita ta zamto a cikin rayuwa, ta zamto a yi mu'amala da ita, Allah Maɗaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine mai, ya ɗebe mai albarka, ya yi masa mummunar addu'a. Kenan kuma a wani wurin ya lissafa kuɗin giya cewa haramun ne, ƙazanta ne, haramun ne, ƙazanta ne, bai halatta mutum ya sai da giya. Kamar yadda dukkan abin da ka san in ka ba mutum zai ta'amuli da shi ne ya bugar da kansa, bai halatta ka siyan mai da shi ba, bai halatta ka ba shi dama ya wannan amfani da shi ba. Kenan shari'ar musulunci tana kwaɗaitar da mu akan mu kiyaye hankalinmu, mu sarrafar da shi cikin alkhairi, cikin abin da zai amfanar da mu a duniyarmu da lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin masu kiyaye hankulanmu, ya kiyashe mu, ya raba mu da wannan fitina ta ta'amuli da kayan maye. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.